Tun daga bakar hannasu ba inda Allah ya yi maganar azaba a cikin kabari, babu. Inda akwai mutum je ya tambayo a wacce aya ce ya kawo. Ko ba mu tadda gaba ba, zan buɗe wannan karatun na magana azaba kabari. Azaba a kabari babu ita.
Har yanzu dai malamai suna ta danna linƙaya cikin kogin ilimi, inda suke ta binciko abubuwa daban-daban waɗanda kuma suka saba da abubuwan da aka saba aikatawa a cikin addinin. A kwanakin baya dai mun samu wani bincike na Malam Abdul Jabbar wanda yake tabbatar da cewa babu azaba a cikin kabari, wanda kuma ya bayyana hujjojinsa akan haka. To yanzu ma dai wani malamin addini wato Imam Awwal Gano ya ƙara tabbatar da waccan magana ta Abdul Jabbar cewa kwata-kwata babu wata azaba da Allah zai yi wa mutum a cikin kabari. Kuma shi ma Imam Awwal Gano ya gabatar da manyan hujjojinsa akan wannan bincike da ya yi, wanda har ma yake cewa duk malamin da yake da ja akan haka to ya fito a zauna domin a tantance wanda yake da gaskiya a cikin da'awarsa. To yanzu kuma bari ku ji hujjojin da Imam Awwal Gano ya dogara da su, waɗanda suka tabbatar da cewa ko kaɗan babu azaba a cikin kabari.
Amma fa a can kiristan nan yake ɗebo hadisan nan, yake yaƙar musulunci, yake yaƙar Annabi sallallahu alaihi wasallama. An rasa malamin da zai zo ya zauna da shi. Shi kuma malam yana fito da su ya musa su, shi kuma kiristan ya fito da su ya ce a littattafanku ne kun ce sun inganta, kun ce haka annabinku yake. Mun karanta a suratul ahzabi cewar Bani Quraiza bayan an gama Ahzab an raraka su, annabi ya bi su har gida, wal iyazu billahi, wai ya kama sama da mutum 700, a wata ruwayar mutum 900, kawai an bi ana dannewa ana yankawa. Maza da mata, yara da manya. Ya ɗauko wannan hadisin ina talla da shi, ina shi isa ƙungiyoyin ta'addanci suka yi yawa a musulunci, annabinsu shi ya koya musu. Yanzu abubuwan nan da suke faruwa, kana taɓa su wannan hadisan za su ɗebo, saboda mai su agunsu duk wanda baya kan wannan aƙidar ba musulmi ba ne, kafiri ne. Saboda haka aimar wannan yankan sunna ce annabi ya koyar, dan an ce yayi a Bani Quraiza. Kaga ɓata musulunci ne wannan. To kiristan nan ya ɗebo ina talla, ina to wannan kuma ina ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Alqur'ani ya ce an aiko ka dan jin kai. To ina jin kai ga mutumin da zai zo mutanen da basu ji basu gani ba, in yaƙin suka fita sun yi saranda sun zub da mukamai, izo idan ne su rinka yanyankawa. Ai wannan ta'addanci ne. Ya zo ne kawai da ƙarfin makami ya mulki duniya. Abin da yake sufanta annabi da shi kenan. Kuma hadisin nan an ce sahihi ne, tabbas ya inganta. Kai da kai imani cewa kowanne hadisin an ce sahihi ne ya inganta, kuka haɗu da wannan kirista, ta ya za ka yi da shi? Ka yi imani da Bukhari ko Muslim ko waye, ka yi imani da hadisin da aka ce sahihi ne, to ta ya za ka musa masa? Dole sai ka dawo usulubin malam, sai ka dawo hanyar da malam yake bi ta rusa wannan hadisai. In baka dawo ba, ko dai ka bi shi ko ka tahi ba hujja, kawai addini kake da ka ya cinye ka yafi ka hujja. Mutane a duniya suna tafta daga musulunci ta kan waɗannan hadisan. Kuma fa yadda za a yi abu a ɗora a nan a tura duniya ta gani, haka fa kiristan nan na Misira duk karatun da isai an ɗora, zai ɗauko littafin ya nuna gun, ya ce ina musulmin, me za ku faɗa, ga yadda annabin naku yake. Har na maganar yawaita mata ɗin nan, yawaita jima'in nan, wane ne, duk yayi halƙoƙi a kansu cewa to yaya za ku yi. Uwa uba na maganar azabar kabari ya yi ta hadda wani hoto da ake nuna da shauransu. Da ita ma magana azabar kabarin nan ba gaskiya ba ce, ban dai taɓa motso ta ba, wasu ba jin karatun malam suke ba. In ka bi hadisan tun daga bakar hannasi, Ƙur'ani shine constitution da babu mushkila a ciki. Tun daga bakar hannasu ba inda Allah ya yi maganar azaba a cikin kabari, babu. Inda akwai mutum je ya tambayo a wacce aya ce ya kawo. Daga bakar hannasi abinda Allah ya yi maganar azaba shine a ranar alkiyama, ko kuma bayan an ɗauke rai ga ran, amma ba ga gangar jiki ba, ba ga gangar jiki ba.
Gangar jiki ba za ta san me ake ba bayan an cire ranka, sai an dawo da rai jikinta. To in ka bi hadisai kakaf da suka kawo maganar azabar kabari, za ka ga wancan inaushi wancan, wancan inaushi wancan, ba guda ɗaya tabbatacce. Wanda suka fi cewa mafi cika na Bara'u ɗan Azib, cewar ya kawo maganar tun kafin a ciri ran, duk tambayoyin nan da aka ce ana yi a kabari za a yi maka su tun kan a ciri ran. An san ɗan wuta ne kai ko ɗan aljanna, duk wannan tambayoyin kan a ciri ranka an yi maka su. Kuma an tafi da ran, an hau da shi har an je duk protocol an bi, an je an miƙa shi, in na aljanna ne ya tafi, in na wuta ne ya tafi. Kuma a hadisin sai aka ce bayan an dawo da kai kuma za a dawo da shi a sake ma wannan tambayoyi. To meye ma'anar yi maka su tun kafin a ciri ranka? An riga an yi, an zari ranka, a ɗan wuta ne kai ko ɗan aljanna, meye hikimar a dawo a yi? To dai zuwa gobe ko jibi ko ba mu tadda gaba ba, zan buɗe wannan karatun na magana azabar kabari. Azaba a kabari babu ita, amma bayan an cire rai kafin a tahi kiyama akwai azaba, amma fa ba a kabari ba. Rai, numfashin, ruhin shi ake yi wa. Haka in daɗin ne kafin kiyama ran shi ne a daɗin, amma gaggan jiki daidai take da abatta ta ai akwai guraren da ba a binnewa sai dai ta riɓe ta yi waye, ba a sa ta a kabarin ba. To ashe kenan tunda ba a sa ta ba za a yi mata ba. Akwai wacce ƙonewa take yi, akwai wacce a ruwa za ta lalace, akwai wanda nama ne a dabba ce za ta cinye nama. Ashe ita ba za a yi mata azabar ba, tunda he an kai ta kabari, sai an shiga kabari ake azabar. Jiki nawa ne baya shiga kabari? To shi jiki nan kabari, addinin musulunci addini ne wanda yake mai hikima. An yi kabari ne don a ɓoye gawa kar ta damu ɗan adam. Kawai ma'anar kabari kenan, don kar ɗoyinta ko wani abu nata da tsoro da waye damu ɗan adam. Ga Fir'auna can tafi Misira yanzu yana nan ba mar kabari ba tun kafin bayyanar annabi. To shikenan ashe shi baya mar azaba. Sai ka auna tun da yana nan kuma kafiri ne lamba ɗaya, ashe ran ake wa ba gangar jiki ba. Ba wata aya da ta yi magana ana azaba a cikin kabari. Wanda haka mutane su ransu ana matse mutum kashi shiga na nan, wallahi duk zance ne. Wanda yake ganin ba haka ba ya zo a tattauna. Duk wanda yake ganin ba haka ba ya zo a tattauna. An yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, a'a. A gama kwana 3, 4, 5, ka je ka tona ka ga in bai riɓe ya lalace ba. Wata ran ma ƙasa zai zama. To me ake wa azabar? To ƙirƙirar hikimar ana azaba a kabari hikima ce ta su Mu'awiya. Hikima ce ta su Mu'awiya. Ina ta maganar azaba suna nufin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To bari mu ce ana a ciki, mu tsara hadisai mu saka dan a rinka buɗa, in an gaba ai sai a ce ai duk zance ne, lahiran ma duk shaci faɗi ne. Me yasa Abu Sufyan yake cewa ku riƙi mulkin nan, yake gaya wa Sayyidina Usmanu, ya ce ije ya same shi zai masa nasiha a matsayinsa na ɗan ƙabilarsu. Yace to yanzu ta faɗo hannunku, ku riƙe ta, ku yi ta maula da ita, wancan iba wancan, wancan iba wancan, wai a Banu Umayya su riƙe halifancin musulunci. Yace wallahi la min narin wala jannat. Haka Abu Sufyan ya ce, yana nan a cikin Isaba fi tamyiz sahaba. Yace wallahi ba wata wuta ba wata aljanna, duk shaci faɗi Muhammad yake muku. Tana nan a ciki. Saboda haka ana azaba bayan cirar rai kafin a busa ƙaho na biyu a tashin kiyama. Amma rai ake yi wa ba gangar jiki ba. Shi kuma ran nan duk nasi ya tabbatar ba a kabari yake ba. Rai ba a kabari yake ba. Rai ba a cikin kabari yake ba. In an zare shi an tafi da shi kenan. Da hadisan sahihan da ayoyi sun nuna wata ma'ajiya ce Allah ya yi wa rayukan 'yan aljanna da ma'ajiya da yi wa rayukan 'yan wuta.
Kamar da da tun ba gangar jikinka, ai da ruhinka da ranka tun fil azal kowa Allah ya halicci ruhinsa ya aji. Tun ba ai Annabi Adamu ba, shine dai farkon mu ko? Daga ƙashinsa aka yi sai da tuna Hauwa, daga nan aure ya haɗu ko suka haifi biyu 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 biyu, daga nan kuma aka rinka auratayya har zuwa yau. Wancan su haifi wancan, waɗancan su haifi wancan, haka ne? Aka samu daga nan aka samar da gangar jiki. To tun kafin Annabi Adamu rayukan suna nan. Bayan iyayen sun haɗu sun yi aure, nuɗufar da Allah zai haɗa ɗan adam ɗin, an samar da nuɗufar takon 40, haka ne? Ta zama gudan jini takon 40, ta zama tsoka takon 40. To sai a aiko mala'ika da wannan ruhin tun na fil azal sai zo ya sa mata. Kaman wayar ka ce a zo a sa mata SIM card. Sai ina neman ka, ka cire SIM card ɗinka daga jikin wayar ka, ina zan same ka? Wannan wayar SIM card ɗina ina jikinta, sai na cire, sai na karɓi ta Malam Haya na sa. Idan aka kira a ta ina zan ji kira? Ta Malam Yahaya ko? To kamar haka ne, ran nan yana can, in azabar ake ran akewa, in daɗin ne shi akewa. Gangar jiki kaman waya ce ba sim card ka kwatangwalar da ita, haka ake zuwa makabarta kwatangwalar da jiki. Wannan shine tabbataccen abu. Amma da yawa mutane za su ji gingirin sakamakon me? Iyaye da kakanni, kakanin kakanni, wani wata zai ce kaji can ya zo da wani sabon abu. To kuma wallahi a ilimance shine daidai, ko ka ƙi ko ka so. Domin an tattauna maganan nan, inda ka ga yau malaman nan kakkab sun ƙi zuwa zauna da malam, duk sun je wannan bayanan. Kuma ya ce inda mai zuwa zauna a zuwa zauna, a ɗebo na sukan a zuwa tattauna. A ina Allah ya ce zai yi azaba a cikin kabari? Babu. Hadisai ne, hadisan nan kuma sun saba. Wannan ya ce wancan ya ce a, wannan ya ce wannan ya ce a. Sannan ayoyin Qur'ani sun zo sun goyi bayan wanda suka ce a ba wata azaba a kabari. To wanne za ka yadda da shi? Wanda ayoyin Qur'ani suka goyi baya ko wanda wani karta suka zauna suka tsara? Ba babu azaba bayan an mutu ba. Bayan an mutu akwai azaba tun kafin cirar rai. In kai ɗan wuta ne za ka fara ɗanɗana tun sanda za a zo cirar ran. In ɗan aljanna ne kai za a ga alamu, za ka ji daɗi cewa lallai za ka tafi gidan hutu. To daga sanda aka zara rai aka raba shi da gangar jiki, to gangar jiki ya zama hoto, ba zai sake jin komi ba sai an yi busar ƙaho ta biyu. Kogun ya zama ƙasa sau miliyan nawa a narkewar ƙasar, to Allah zai dawo da wannan ran ya haɗu da jikin, jikin ya tashi. To daga sannan kuma jiki zai ji mai ake. Amma kwanciyarsa a kabari ba wani hikimomi da Allah yake, zaka je a tadda wani jikinsa ƙalau ko bai nutse ba, ko a tadda jini. Su ma duk da hikimomi da Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shigar na yadda zai nuna wa mutane cewa bayan fa an zama ƙasar zai iya raya ƙasar ta koma mutum, don haka ike iya barin jikin wani ya zauna lami lafiya. Kamar da ta faru da annabi ya ce shahidai ba sa lalacewa. Da Mu'awiya ya zo shekara 40 bayan wafatin annabi, ina so in gwada wannan magana ta annabi gaskiya ce ko ƙarya ce. Saboda sun shekara 21 suna yaƙar annabi ba su yadda da lahirar ba. Sai ice zai yo dam ta Uhudu, ta kan inda aka yi rami aka binne shahidan. I tsara za a jawo ruwa izo i wuce, kaga dole a tona. Isa aka yi hela, duk wanda ike da wata gawa a nan, wanda alhamdulillah mun je mun ga gurin, ice kowa izo i ɗau tasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙasa su ba za ta ci su ba shahidai. Aka yi hela, duk ne wanda ya san an binne nasa a gun ya zo. Aka to da aiki, aka zo ana tonawa, aka fara saran diga-digai, jini yana tsattuwa. Aka fara saro su, jini yana tsattuwa, har wanda daga ciki ya ce wallahi wannan sawun Hamza ne, sai da na Hamza. Me ya kamata Mu'awiya yi? Inda gaske ike ruwan zai ja, sai a ci gaba da tona a hankali, a zazzare su, a canza musu makwanci. Sai ya ce a mayar a rufe, a mayar a rufe.
Ya ga annabi ya gaskata, ƙasar bata ci su ba, sai ce a mayar. Dama hikima ce, da an tarar babu he ce to dama mun gaya muku shaci faɗi ke, ba wata lahira, kawai ka more iya rayuwarka. To da hikimomin da suke sawa ka je ka tarar an binne mutum ɗin shekara da shekaru a tadda shi ƙalau da shi. Mutane su sani in an mutu ana azaba, amma rai ake ba gangar jiki ba. Duk wannan labaran na matsin kabari na waye, tun kan ka mutu dama in wuta za ka ka sani, da an ciri ranka can zai tafi, in aljanna ce can ne. Kabari ba wani abu da ake. Wannan ita ce sahihiyar magana. Kuma za mu ɗebo ba'arin hadisan kafin gama karatun nan, zan ɗebo su mu ɗan karanta wasu, mutane su yi alƙalanci da kansu. An ce annabi ya ce kaza nan, can kuma an ce annabi ya ce kaza, can an ce annabi ya ce kaza, can an ce annabi ya ce kaza. To kuma ga ayoyin Ƙur'ani sun goyi bayan waɗancan, waɗannan ba su da matallafa. Ya rage naka ka zaɓi gaskiya. To barin bari dai sai na taɓo hadisan. Za ka ga akwai hadisan da za a ce ga wani can ma suna kokawa da mala'iku a kabarin, ya ƙwato ya gudu. Duk akwai irin wannan hadisan. Ya ƙwato fa ya gudo, har da sarƙa ga nan wai ina gudu, ya ƙwato ya gudo. To kaga ai akwai, to kaga wannan ai yanzu idan ka ɗauki wannan na Suyuɗi, wannan kaji sunansa, ina da shi 02 ne. Na sha kafa hujja da su a hadisan ziyara, amma daga baya sai na ga ya sunansa na a'a ruhu wannan na Ibn al-Qayyim ne, shi ma ina da shi. Wannan na Imamu Suyuti ne, sunansa ya kwance min, na daɗe ban taɓa littafin ba. In ka ga kwamacalar da take ciki a hadisan maganar rayuwar kabari, wallahi kai da kanka sai ka rinka dariya a wani gurin. Sai ga Allah ma mai da shi wani wasa. Eh, mutum ya bi ƙarfin mala'ika ya kwato ya gudu, kuma ya dawo zaman sa daram. Allah ka sauke. Malam ayi addu'a. Ayi addu'a.